Gwamnatin jihar Kano ta janye dokar taƙaita zirga-zirga a faɗin jihar. 'Yan sanda a Najeriya sun fara gurfanar da waɗanda aka kama yayin zanga-zanga a Miji da mata da 'ya'yansu sun rasu sakamakon cin abinci mai guba. A ƙetare kuma za ku ji cewa ma'aikatan sufurin jiragen sama a Kenya za su tafi yajin aiki saboda shirin Indiya na zuba jari.
From July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15 billion 197 million 289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB branch to pick the subscription form from July 29th to September 4th, 2024. FCMB, there's a share for you.
Gwamnatin jihar Kano ta janye dokar taƙaita zirga-zirga a faɗin jihar Kano yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a faɗin jihohin ƙasar nan, inda ta rikide zuwa tarzoma wadda ta kai ga an yi asarar rayuka da dukiyoyin al'umma har ma da na gwamnati, yayin da gwamnatin kai tsaye ta sanya dokar ta ɓaci na tsawon sa'o'i 24, inda daga bisani aka sassauta dokar daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 domin ba wa al'ummar musulmi damar gudanar da sallar Juma'a. A baya-bayan nan kuma gwamnatin ta ƙara mai da ita 6 na safe zuwa 6 na yamma. A daidai wannan lokacin ne kuma muke samun sanarwar janye dokar gabaki ɗaya. Wani rahoto da kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Afirka ta Yamma da yankin Sahel ya fitar ya nuna cewa a watan Yulin da ya gabata an samu ƙaruwar satar mutane domin kuɗin fansa a Najeriya idan aka kwatanta da Yunin watan shekarar. Shugaban kamfanin Dr. Kabir Adamu ya shaida wa BBC cewa a watan Yuli kaɗai mutum kusan 1,035 aka sace, amma kuma an samu raguwa na waɗanda aka kashe. Dr. Kabiru Adamu ya ce bisa ga mizanin da suke aunawa, a watan Yuni shekarar 2024 an sace mutum 468, yayin da a watan Yuli kuma aka sace mutum 1,035. Ya ce idan aka auna za a ga ƙari aka samu wanda ya ruɓanya adadin da baya ma. To amma dangane da mace-mace kuwa an ɗan samu ragi don ba wani mai yawa ba ne. Shugaban kamfanin na Beacon Consulting ya ce suka yi nazari kan ga akwai abubuwan da suka janyo haka, muhimman kuwa su ne tasiri da taɓarɓarewar tattalin arziki ke yi ga ɓangaren tsaro. Ya ce abu na biyu kuwa shine siyasa, wato 'yan siyasa na amfani da matsalar tsaron suna ƙoƙarin cimma burinsu. Sai kuma abu na ƙarshe shine matsalar zamantakewa a tsakanin jama'a da kamar a jama'a kamar shaye-shaye da suka yi tasiri a ɓangaren tsaro. Dr. Kabir Adamu ya ce wani abu da suka lura kuma shine masu satar mutane sun sauya yadda suke karɓar kuɗin fansa. Ya ce a da sukan buƙaci a ba su kuɗaɗe masu yawa, to amma yanzu sun sauya salo saboda yanzu jimillar kuɗaɗe suke buƙata, ma'ana idan suka haɗa mutane da yawa sai su buƙaci a ba su kuɗaɗen su a tare. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da cafke mutum 873 da ake zargi da hannu a lalata dukiyoyin gwamnati da na jama'a yayin zanga-zangar yunwa da aka gudanar a jihar. Kwamishinan 'yan sandan Salman Dogo Garba ne ya bayyana haka yayin da ya gabatar da waɗanda ake zargi a hedikwatar rundunar da ke Bompai a yau Litinin. Ya ƙara da cewa bayan abin da ya faru mun kama mutum 873 kuma mun ƙwato kayan da aka sace da dama. Ya jaddada an gurfanar da mutum 600 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, ciki har da haɗin baki, tunzura jama'a wajen tayar da hankali, sata, ɓarna da kuma ƙona gine-gine. Ya kuma ƙara kama mutum 150 da suka karya dokar hana fita da gwamnatin jihar Kano ta kafa. Haka kuma mutum shida da ake zargi da jagorantar lalata da kuma ƙone kamfanin buga takardun Kano wato KPP sun shiga hannu. Bugu da ƙari sun miƙa mutane 76 waɗanda aka kama ɗauke da tutar Rasha zuwa babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja domin ci gaba da bincike kan zargin tayar da hankali. 'Yan sanda sun kuma kama mutum 41 da ake zargi da aikata manyan laifuka da suka shafi fashi da makami, garkuwa da mutane da satar motoci. Kazalika sun ƙwato bindigogi guda biyu ƙirar AK-47 da wasu kayayyakin.
Da aka sace a Sakatariyar Audu Bako a ofishin cibiyar NCC da wasu manyan kantuna a jihar. Ga rahoton da ya shafi tattalin arzikin ƙasa.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi kakkausan suka ga masu yunkurin daƙile ayyukan matatan man fetur ta Dangote. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar na mai da martani ne game da musayar yawu da tada jijiyoyin wuya da ake yi tsakanin hukumomin kula da harkokin mai na ƙasa da kamfanin na Dangote. Haka kuma Atiku, wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, ya ce abu ne da bai dace ba abubuwan da hukumomi ke yi na sage gwiwar yunkurin attajirin yayin samar da katafaren matatar wadda za ta taimaka ga wajen cike gibin da ake da shi a ƙasar nan na fannin makamashi. Ya ce samuwar matatar ta Dangote babban ci gaba ne a fannin masana'antu da kuma bunƙasa ci gaban Najeriya da nahiyar Afirka, tare da bada dama ga sauran ƙasashen duniya, musamman ta fannin musayar tattalin arziki. Kalaman na Atiku na zuwa ne kwana 2 bayan da hukumomin matatar ta Dangote suka fitar da wata sanarwa da ake kokawa game da jan kafar da ake samu wajen bin umarnin da gwamnati ta bayan na ta matatar da man da za ta dinga tacewa. Biyo bayan halin da aka samu kai na tashin farashin kayayyakin abinci da kayan masarufi a ƙasar nan, mata sun fara kokawa game da yadda kuɗaɗen da suke karɓa daga wurin mazajensu ba sa isassu wurin biyan bukatunsu na yau da kullum a ɓangaren abinci. Cikin tattaunawar da aka yi da wasu mata magidanta, sun bayyana yadda lissafi mafi yawa daga cikinsu kan kubce wurin iya sarrafa abin da mazajensu kan basu na matsayin kuɗin abinci da cefane. Sun ce a halin da ake ciki yanzu na tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki, maza kan basu abin da ya sawwaka na kuɗin domin yin siyayya, wanda a mafi yawan lokuta kan bigewa da cika kaso mai yawa na abin da suka karɓa. Wata ma'aikaciyar jinya da aka zanta da ita ta ce a 'yan kwanakin baya takan kashe naira 30,000 a mako wajen cefane da siyan kayan bukatu, wanda yanzu da ƙyan naira 50,000 ke isar ta wajen yin hakan. Daga ƙarshe sun buƙaci mahukunta da su yi duba da wannan matsalar da take jefa mata cikin cutukan damuwa har ma da bugawar zuciya a wasu lokutan. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a Labaran Rahma.
Ne daga Rahama TV, farin cikin al'umma. Labaran zai ɗora da ce mu.
From July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15 billion 197 million 289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB branch to pick the subscription form from July 29th to September 4th, 2024. FCMB, there's a share for you.
Yanzu kuma sai rahoton harkokin wasanni.
A jiya Asabar aka kawo ƙarshen tsalle-tsalle da guje-guje na gasar Olympic wanda birnin Paris na ƙasar Faransa ke karɓan bakoncinsa. Ƙasashen Amurka da China su ne akan gaba a jadawalin lambobin yabo na gasar. Ƙasar Amurka ita ce ta farko da yawan zinare 40 da azurfa 44 da kuma tagulla 42. Yayin da ƙasar Sin ke biye mata baya da zinare 40 da azurfa 27 da tagulla 24. Sai kuma ƙasar Japan a matsayi na uku, inda ta samu lambar zinare a wasanni 20 da kuma azurfa 12 da tagulla 13. Australia ta kasance ƙasa ta huɗu da lambar zinare 18 da kuma azurfa 15 da kuma tagulla 16. Yayin da ƙasar da ta karɓi bakoncin gasar, wato Faransa, ke a matsayi na biyar da yawan zinare 16 da azurfa 26 da kuma tagulla 22.
Idan muka juya ga ƙasashen da suka fito daga nashiyar Afirka kuwa, ƙasar Kenya ita ce a kan gaba, inda ta samu zinare huɗu, azurfa biyu da kuma tagulla biyar, kuma ita ce kan matsayi na 17. Sai kuma ƙasar Algeria a matsayi na 39 da zinare biyu, tagulla ɗaya, yayin da ƙasar Afirka ta Kudu ke a matsayi na 44, zinare ɗaya, azurfa uku da kuma tagulla biyu. Ayarin 'yan wasan Najeriya dai ba su samu lambar yabo ba a dukkanin wasannin da suka fafata. Yanzu dai hankula za su karkata zuwa ga birnin Milan na ƙasar Italy, birnin da zai karɓi bakoncin gasar Olympic na shekarar 2026, yayin da ake sa ran birnin Los Angeles na ƙasar Amurka zai karɓi bakoncin gasar da za a gabatar a shekarar 2028. Bashir Ali Ali daga fagen wasanni.
Sun fara kwashe mazauna a yayin da Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare cikin Rashan. Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran ƙasar na cewa kimanin mutane 11,000 a yankin Belgorod ne aka kwashe. Yankin Belgorod dai na dab da inda dakarun Ukraine suka ƙaddamar da wani harin bazata a ranar Talata da ta gabata a cikin Rasha, wanda shi ne hari mafi muni tun lokacin da Moscow ta mamaye Ukraine. Shugaban Ukraine ya amince da kai harin a karon farko a ranar Asabar, yana mai cewa Rasha ta kai hare-hare 2,000 daga yankin Kursk a lokacin bazara. Jami'an Ukraine sun bayar da rahoton cewa dubban sojoji ne ke da hannu a wannan farmakin, wanda ya kasance hari mafi girma na haɗin gwiwa da dakarun suka yi a ƙasar Rasha zuwa yanzu. Rahotanni sun bayyana cewa an kashe sama da mutane 76,000 daga yankin Kursk, inda hukumomin yankin suka kafa dokar ta ɓaci a ranar Litinin. An umarci mazauna gundumar Belorussky da ke Kursk, mai ɗauke da mutum kusan 14,000 da su yi ƙaura. Kafin mu kulle labaran namu, ga rahoton yanayi.
A Talatar nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci yayyafin ruwan sama za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 30. Kaduna garin gwamna makamancin yanayin za a samu a ma'aunin Celsius 32. Jos da yardar Allah limshewar sararin samaniya da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 22. Maidugurin jihar Borno ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 30. Bauchi da yardar Allah mamakon ruwan sama za a samu da kadawar iska ma'aunin Celsius 30. Lagos wato Iko gajimare da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 31. Fatakwal da yardar Allah tsananin ruwan sama za a samu da kadawar iska ma'aunin Celsius 28. Ibadan da yardar Allah ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 30. Yamai da ke jamhuriyar Nijar ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 29. Makka ƙasa mai tsarki. Tsananin zafin rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 41. Naziha Ibrahim ɗauke da hasashen.
A nan muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mu kulle ga saƙon hikimar mu na yau. Abinda muka raina wata rana shi zai ba mu mamaki. Muna neman wanda bai kai shi ba mu rasa. Kada mu ci mutuncin kowa, mu ma kada mu bari a ci mutuncin mu. Duk wanda ya juri cin mutunci hakika yana tare da dana sani, domin babu wanda zai mayar da wulaƙanci abin yi kuma ya wanye da duniya lafiya. Allah ka tsirar da mu cin mutuncin kowa, mu ma kada mu bari a yi mana namu. Ana muka kawo ƙarshen labaran namu. Usman Aidatu nake cewa mu kwana lafiya.